Da ke ɗaukar ɗalibi sama da 20,000 kyauta. Idan ya shekara 10 yana an cewa 20,000 20,000, ya za ku yi? Kun lura da haɗarin da muke ciki? Amma mu ba in an gaya maka muna da gazawa, ana gaya mana ne don mu farka. Ba zagin mu ake ko zagin shugabancin mu ba, ana gaya mana don mu yi mai, don mu farka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Mu da su sirawu muke yi, suna kira muna kira. Ban cika son kama suna ba ne ni akan irin wannan gefen, amma dai illar da 'yan ƙur'ani zalla ko 'yan ƙur'ani ƙarara ko 'yan Tatsine, illar da suke yi ya wuce da kake tsammani. A jihar Katsina, wai ɗan Tatsine na ji a gidan rediyo ya sai fili a gidan rediyo yana koyar da aƙidar Tatsine. Ɗan Tatsine ya sai fili a gidan rediyo yana koyar da aƙidar Tatsine. Amma ka duba taronmu, ka je ka ga gurin mutum nawa ne a masallacin, amma ka duba taronmu na mutum ba mu cewa aka yi mu kanmu sai filin. Eh, a nan Abuja ka gaya min inda muka iya siyan minti 15 don mu yaɗa sunna Annabi. Mun iya? Ba gazawa ba ce? Eh, inda muke kashe kuɗinmu inda bai dace ba ne, kuma in an faɗa ka cewa an zage mu. Haka muke faɗi. Ina mamakin masu cewa an zage mu. Ya kamata addini ya fi ni mahimmanci, ya fi abinci na mahimmanci, ya fi komi na mahimmanci. Haka ya kamata. Bai yiwa mu ba abinci mahimmanci mu kyala addini, kuma a ce ba za a faɗi ba. Abin yana bani mamaki. Masu da'awar sunna, yau an wayi gari ba masu da'awar sunna mun kai wani matsayin da ba dama a gaya mana gaskiya. Mu ba mu san gaskiya. ‘Yan Tatsi ne, in baka sani baka san wannan. Akwai ‘yan Darussalam, haka ne? Idan ka je wajen ‘yan Darussalam sai ka musulunta, sai ka sake sabuwar mai kalmar shahada. Dole sai ka sa nisfu sak, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Ba haka suke yi ba? Yanzu an samu Lakurawa, an samu me? Lakurawa a jihar Kebbi. Wannan Lakurawan ana ganin su suka yi ƙarfi, ba yau suka bullo ba kamar yadda ake faɗa, ba haka ba ne. Sun zo ne da sunan masu wa'azi. In ba Najeriya ba, ƙasar da ta lalace, ya za a yi 'yan ƙasar waje su zo Najeriya har suna kafa kotu, suna hukunci, su ba wannan jari, wannan bai jin magana su yi masa bulala. Idan kana da rigima aure kai da matarka, a zo su ne alƙalai. 'Yan ƙasar waje ne fa, ba 'yan ƙasar Najeriya. Lalacewa ta ya wuce da kake tsammani. Ɗan sanda a Najeriya ƙoƙarinsa ya tsaya kan hanya ya karɓi kuɗi a hannunka, ya roƙe ka kuɗi. A to ba su yi ne? An faɗa kuna roƙo, ba maroƙon ba ne? Yanzu na tashi karatu nan, ga Malam Nu kullum nan suna nan daidai wajen 'yan sandan nan, sai sun roƙi kuɗi. Eh, wa ga muna nan nan, to kana nan ni na aje ka? Eh, wallahi jama'a, tsaron Najeriya ba abin da ke cikin tsaron Najeriya sai sakarci, sai wauta da rashin hankali. Yaushe wani zai ƙetaro Najeriya har ya zo ya kafa kotu, har ya zo ya kafa wajen shari'a, har ya riƙa yin hukunci a ƙasarka? Kai yanzu ka isa ka je Nijar kai musu haka? Ka isa ka je Ghana kai musu haka? Ni na taɓa ganin lalatattar ƙasa irin Najeriya. Kowa ya iya zuwa ya baje koli abin da ya ga dama, sai abu ya lalace kuma a riƙa cewa malamai su yi wa'azi. An ƙi a yi wa'azin da can kai ka samu. Wai malamai su yi wa'azi, to an ƙi a yi. In kai ka samu sai ka zo ka faɗi nawa kake biyan mu. Yaushe wasu mutane suna ɓarna ana kallon su? Boko Haram ba da haka suka fara ba? Yanzu wannan Lakurawan ɗan ƙaramin wahala za a sha kafa a kau da su. Bare suna iya baka miliyan 1 ka shiga ƙungiyarsu. Naira ko 50,000 suke badawa, mutum da akwai magidancin da zai shiga, tunda kun sa mutanen ku a yunwa. Ko 50,000 suke badawa, kai wani ma ko dan a tada bala'i ko kyauta zai shiga. Dama haka yake, a haƙe yake da ƙasar. Ba haka muke ciki ba? Wannan Lakurawa da ka jana magana ko, wallahi kawai musamman akan duba ina za ta da fitina.
Na taɓa yi mana bayani a nan, na ce daga cikin jihohin da suke zaune lafiya akwai jihar Kebbi. Da wannan rigimar ta taso, idan Allah ya sauƙaƙa maka to ka samu sauƙi. Shi gwamna Allah ya taimake shi, da ya ga an fara ƙwalƙwalar zinari da wasu abubuwa a jihar Kebbi, nan take sai ya wuf ya je ya sa ƙarfinsa na gwamnati sai ya hana. Wannan hana ƙwaƙwalar zinari da ya a jihar Kebbi, wanda shi mai girma Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya hana, ya taimaka wa jihar. Muna ganewa? Ta zauna lafiya. To yanzu an sake zuwa an ƙirƙiro wa jihar Kebbi Lakurawa. An lura? An ƙirƙiro wa jihar Lakurawa. In baka iya ta nan ba, bari mu bullo maka ta ina? Ta nan. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare jihar Kebbi daga sharrin waɗannan Lakurawa. Allah ya tsare jihar Kebbi daga sharrin waɗannan mutane 'yan ta'adda. Allah ya tsare jinin al'ummar jihar Kebbi da mutanen Najeriya daga sharrin wannan Lakurawa. In Allah ya da wannan Lakurawa ba za su yi tasiri ba. Wasu irin ƙasa ne mu? Tatsine, Boko Haram, bandit, Lakurawa, kai wannan akwai shegantaka ciki. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu daga wannan sharri. Jihar Kebbi, na zagaya cikin jihar Kebbi wurare da yawa, na ga jiha ce mai zaman lafiya da aminci. Jiha ce wanda mutane suke zaune lafiya cikin kwanciyar hankali. Ana so rana ɗaya a zo a hargitsa jihar Kebbi, kamar yadda aka hargitsa wani yanki na Sokoto, kamar yadda aka hargitsa wani yanki na Katsina, kamar yadda aka hargitsa jihar Zamfara kusan duk gaba ɗaya. Abin da ake so a yi kenan. Allah ka zaunar da mu lafiya. Don haka idan za ka yi wa'azi ba, ka riƙa ɗaukar usulubi, ka riƙa ɗaukar usulubi nawa? Na tsarin manzan Allah. Ya annabi ya karantar, ko da kai kana ganin ga tunaninka a janaka, ka ɗauki na annabi. A ƙwarai kuwa, ka ce da ƙarfin tsiya za ka musuluntar da mutane, ka isa? Waye baka wannan ikon? Wa hadha alqawlu, wannan magana da suke cewa dole in kaga ana barna ka tsaya dole a bari. Duk inda kaga ana shan giya ka tsaya ka ce kai ku kwashe giyan nan. An gane ai? Yawwa, duk inda kaga ana barna ka ce dole sai an bari. Ka je ka ce can wurin ana shan wiwi, bari in je. Can kuma ƙwaya ake sha, bari in je. Can ma ana shan kaza, bari in je. Ai ko ka ɗora kanka wahala. Eh, wannan zance da suke faɗa cewa dole ne a kau da munkari, la shakka munkarun ne yajibu inkaruhu. Ita ma kanta wannan magana a bar kyama ce, dole a kyamace ta, cewa duk inda kaga ana yin abin da ba daidai ba sai an bari dole. Wala yaquluhu man lahu adana hazzun min al-ulumi shar'iyya. Wanda yake da ilimi ko ɗan kaɗan ne na shari'a ba zai faɗi haka ba, cewa duk abin da kaga ana yi dole a bari, kuma dole dole take a bari. Muna ganewa? Ba a haka. Shari'ar musulunci tana da ƙa'idoji. Idan wa'azi za ka yi, wa'azi yana da me? Yana da matakai. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Akwai abin da ba abin da ka iya, sai dai ka kalla kawai. Kaji, li'anna shari'ata atat li tahsil al-masalih, domin shari'a ta zo ne don ta samar da amfani, wa taksiruha, da yawaita amfani cikin jama'a. A hankali a hankali ake gyara mutane. Kar kawai da ka ga mutum ka ce dole sai ya yi irinka. Jama'a, muna fahimta? Wani fa in ka ce dole sai ya yi, sai ya ce to ba a yi ma, an fasa, ba a bari. Kai in ma ya ga ka matsa mai, sai ya ci gaba da yi, ya ga abin da za ka yi. Eh, da muna da dubara, ban san yanzu ko ana aiki da ita ba. Kamar yanzu masallacin nan ya buɗe makaranta ta masu shaye-shaye da daddare, a ce kawai 'yan shaye-shaye kaɗai za a koyar, a buɗe musu aji, a samu malami a yi mai albashin kirki, duk su zo. Wani ma da guntun wando zai zo, ya zo ɗin. Wani ma da aski yana kallon sama ya zo ɗin. Kowa ya zo. A ce a samu wasu mutanen alkhairi, in za a yi karatun a ɗan kawo wani abu a ci, da ɗan wani kayan tanɗe-tanɗe, ko da ɗan snacks ne haka, a ci wani abu, a sha wani abu na kirki, ba wancan shan ba, yawa, a ci a sha.
Idan aka tashi karatu, 'yan naira 1000 ɗaya, sai ga wannan, amma da Allah ka sha ta ga wannan. Muna ganewa? Mutane da dama sun samu nasara irin wannan hanyar. Wai da a wannan za mu tashi mu yi ta koko zama za mu yi ta gulma? Eh, yanzu wannan santa ba ta iya haka? Duk bayan isha'i a yi awa ɗaya karatu na 'yan wiwi, amma ba karkace musu 'yan wiwi, na 'yan uwa ake cewa, 'yan uwa. Yawa, a buɗe musu aji, a gama karatu. Wani in bai zo don karatu ba, zai zo don 1000. A ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da yawan musulmi, wasu na cewa Indonesia, wasu na cewa Malaysia, ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen, an taɓa samun wani mutum da Allah ya ba shi ɗimbin arziki, kuma mai da'awa ne. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutane suka yi banza da shi. Ya yi kira a zo a yi addini, a zo a nemi ilimi. Duk yadda yake dubara ya gama yi, bai samu nasara ba. Sai ya je wajen wani malaminsa neman shawara. To sai malamin ya bashi shawara, kuma shi ma sai ya aiki da shawara. Da ce shawarar da ya bashi, malamin ya ce, tunda Allah ya baka arziki, ka je ka gina makama kan makarantu masu.